Rediyo Alfaharin Manoma mai yaɗa shirye-shiryenta a kan mita 91.1 a zangon FM. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook, TikTok, Instagram, YouTube da sunan Himma Radio 91.1 FM Kano. Gwamnatin tarayya ta yi kira ga masu ruwa da tsaki da su zuba hannun jari a fannin noma. Mataimakin shugaban ƙasa ya ba da shawarar harkokin magance ƙalubalen cin abinci mai gina jiki a faɗin Najeriya. Muna tafe da rahoton yanayi har ma da rahoto kan cututtuka da mutane za su iya ɗauka a jikin dabbobi da ma ƙalubalen da dabbobi ke buƙata a wannan lokaci na sanyi. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Zainab Adam Yusuf ce ke tare da ku ta cikin labaran rana na yau Laraba 6 ga watan Nuwamban shekarar 2024, wanda ya daidai da 3 ga watan Rabi'u Jumada Ula na 1446 bayan hijira. Daga nan Himma Rediyo Alfaharin Manoma mai yaɗa shirye-shiryenta kan mita 91.1 a zangon FM. Kanun labaran kuka saurara, yanzu kuma sai ku gyara zama domin jin cikakkun su. Amma kafin mu je ga cikakkun nasu, bara mu duba yadda yanayi ka iya kasancewa wannan rana tare da wakiliyar mu Saudat Idris Abdullahi.
Hasashen masana yanayi na yau Laraba 6 ga watan Nuwamban shekarar 2024 ya bayyana cewa garin Kano da misalin ƙarfe 1 na rana za a sami yanayi na sanyi a kan ma'aunin Celsius 30, yayin da ƙarfi da gudun iskar zai kai maki 18 a duk sa'a ɗaya. Da misalin ƙarfe 3 kuwa makamancin yanayin za a samu a kan ma'aunin Celsius 31, yayin da ƙarfi da gudun iskar zai kai maki 15 a duk sa'a guda. Da misalin ƙarfe 6 na yammaci kuwa, da yardar Allah, yanayin sanyin zai ragu inda zai koma ma'aunin Celsius 27, yayin da ƙarfi da gudun iskar zai koma maki 11 a duk sa'a ɗaya. Daga bisani kuma yanayin ya canza a kan ma'aunin Celsius 25, yayin da ƙarfi da gudun iskar zai kai maki 8 a duk sa'a ɗaya. A dai irin wannan yanayi ne da muke ciki na sanyi, shukar kabeji na buƙatar irin wannan yanayi wanda hakan ke bashi damar ƙara girma da buɗewar ganye. Shi ma dai ɗan itaciyar karas na buƙatar wannan yanayi wanda ke bashi damar girma yadda ya kamata. Ita kuwa shukar lamsir ana dashenta ne a irin wannan yanayi. Nau'in farin kabeji na samun irin wannan yanayi don yana buƙatar hasken rana na tsawon sa'o'i 6 a kowace rana, wanda ke ƙara mishi haske sosai. Tuni dai masana ke ba da shawara ga manoma wajen yin amfani da sabbin dabarun noma na zamani domin gujewa matsaloli na sauyin yanayi da kuma ƙarancin ruwan sama. Saudat Idris Abdullahi mai harsashi a labaran Himma.
To madalla, an gaida Saudat Idris Abdullahi mai harsashi da wannan rahoto. Yanzu kuma za mu shiga cikin labaran gadan-gadan. Gwamnatin tarayya ta yi kira ga masu ruwa da tsaki na cikin gida da na waje da su yi amfani da damar da ake samu a fannin noma don saka hannun jari. Ministan noma da samar da abinci Abubakar Kyari ne ya yi wannan roƙo a wajen bikin baje kolin noma na kwanaki 3 da aka gudanar 'yan kasuwa da masana'antu ta Abuja. Shirin haɗin gwiwar na bankin Afreximbank da Autodesk Nigeria Limited. Kyari, wanda ya samu wakilcin shugabannin sassan noma da bunƙasa kasuwanci na ma'aikatar Adegenibu Adebiya, ya jaddada cewa ɗimbin mahalarta taron wajen baje kolin ya yi nuni irin muhimmiyar rawar da ɓangarorin ke takawa wajen tattalin arzikin ƙasa da walwalar jama'a. Tun da farko a nasa jawabin, shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa da masana'antu ta Abuja Emeka Olusegun ya ce an shirya taron ne da nufin ƙarfafa sha'awar masu ruwa da tsaki don kawo sauyi kan ƙere-ƙere a fannin noma, kana da farfaɗo da haɗin gwiwa musamman tsakanin Najeriya da ƙasar Sin.
Masana kiwon lafiyar dabbobi suna jan hankalin al'umma da su riƙa kula da lafiyar dabbobinsu a wannan lokaci da cututtuka ke saurin yaɗuwa tsakanin dabbobi da ma al'ummar da ke kusa da su. Dr. Aliyu Garba ƙwararren likitan dabbobi ne a nan Kano, ya bayyana nau'ikan cututtukan da mutane za su iya ɗauka a jikin dabbobi da ma kulawar da dabbobin ke buƙata a wannan lokaci na sanyi. Kamar yadda za ku ji ta cikin wannan rahoto da Ummulkhair Abubakar Ungogo ta haɗa mana.
Dr. Aliyu Garba ya ce rashin samarwa dabbobi muhalli mai kyau da rashin ba su kulawar da ta dace ka iya jefa dabbobin cikin mawuyacin hali, wanda hakan ke shafar garkuwar jikinsu. Ya kuma ce kaɗawar iska a wannan lokaci ne ke kawo yawaitar mutuwar dabbobi, kasancewar iska na iya ɗaukar cuta daga wata dabba zuwa wata.
Dalilin da yasa ake samun mace-macen dabbobi a wannan yanayi na sanyi shine rashin samawa dabba muhalli mai kyau. Duk yayin da aka ce ba a samawa dabba ɗaki ko rumfa da za ta ɓuya ba yayin da yanayin sanyi ya mata yawa, to za ta iya tsintar kanta a yanayi na damuwa. Shi yayin da aka ce dabba ta shiga yanayi na damuwa, garkuwan jikinta zai iya yin ƙasa ta yadda komai ƙanƙantar cuta za ta iya yin tasiri a gare ta. Wannan yanayi na sanyi yana tattare da iska, ita kuma iska za ta iya ɗaukan ƙwayoyin cututtuka daga wata dabbar zuwa wata dabbar.
Dr. Aliyu ya kuma bayyana irin cututtukan da dabbobi ke kamuwa da su a wannan lokaci.
Waɗannan cututtuka kuwa sun haɗa da cutar PPR da take kama tumakai da awakai da kuma cuta ta CBPP da take kama shanu. Sauran cututtukan kuma da suke tasiri a wannan yanayi sun haɗa da cutar Newcastle disease da kuma bird flu a ɓangaren jinsin tsuntsaye kenan.
Haka zalika ya yi tsokaci kan irin cututtukan da mutane ka iya ɗauka daga jikin dabbobi.
Waɗannan cututtuka na zoonosis an kasa su kamar haka: akwai bacterial zoonosis wanda sun haɗa da bovine tuberculosis da kuma brucellosis da glanders wanda manyan dabbobi suke kamawa, da idan ɗan adam ya yi mu'amala da naman su ko madaransu zai iya kamuwa da wannan cututtuka. Sai viral zoonosis, misalin su su ne kaman rabies, cutar haukan kare kenan, Lassa fever, monkey pox, avian influenza ko bird flu. Sai kuma parasitic zoonosis wanda sun haɗa da cysticercosis da cryptosporidiosis da kuma trichinellosis, sai kuma toxoplasmosis. Cuta kamar ta toxoplasmosis, ita kuma wannan akan same ta ne a bayan gida na kyanwa, wanda idan aka samu cuɗanya na koda kayan lambu ne ko kuma a gida ne kashin kyanwa misali ya taɓa abinci da ake amfani da shi, to wannan cutar tana tasiri ne akan mata, takan hana su haihuwa. Kula wajen mu'amala da nama ko madara da za a riƙa amfani da su na yau da kullum. Duk sanda aka yanka nama, to lallai lallai a kai wannan nama domin a yi inspecting ɗin naman ta, a tabbatar da ba ta ɗauke da wannan ƙwayar cuta.
Likitan ya ce hanyoyin rage wannan matsala shi ne yi wa dabbobi rigakafi da samar musu da abinci mai gina jiki da kuma gaggauta kai su asibiti da zarar an ga alamun rashin lafiya. Ummulkhair Abubakar Ungwaggo, labaran Himma.
To madalla, an gaida Ummulkhair Abubakar Ungogo da wannan rahoto. A nan kuma mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya jaddada aniyar gwamnatin tarayya wajen tunkarar ƙalubalen samar da abinci mai gina jiki a faɗin ƙananan hukumomi 77, wato 774 na ƙasar nan. Yayin wannan jawabi ne a lokacin wata ganawa da wata tawagar ta Babban Bankin Duniya a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja a Talatar nan, inda ya tabbatar da tsarin na masu taken 777 a matsayin wani abin koyi game da magance matsalar ƙarancin abinci mai gina jiki a ƙasar nan. Wata sanarwa mai magana da yawun ma'aikatan shugabannin ƙasar Stanley Nature ya fitar, ya bayyana cewa cikakken shirin na 777 da wato 774 yana ɗorewa ne akan nasarorin da aka samu dangane da shirin ƙarin inganta wadatar abinci mai gina jiki a Najeriya. Shettima ya bayyana cewa shirin na 774 wani tsari ne na gida-gida wanda ya dace da buƙatu na musamman na kowane ƙaramar hukuma. A nasa jawabin, jami'in Bankin Duniya ne Paul Daipo ya gode wa mataimakin shugaban ƙasa kan yadda ya jagoranci haɗin gwiwa tsakanin masu ruwa da tsaki wajen tsarin batutuwa da suka shafi abinci mai gina jiki.
Labaran ranar na zo muku ne daga nan Himma Rediyo alfaharin manoma mai yaɗa shirye-shiryenta kan mita 91.1 a zangon FM. Za ku iya bibiyar mu ta intanet wato www.himmaradiotv.com ko kuma a shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook, TikTok, Instagram, YouTube har ma da Telegram da Himma Radio 91.1 FM Kano. A dakace mu. To madalla, kashi na farkon labaran kuka saurara, yanzu kuma kashi na biyu zai ɗaura. Kamfanin Dinomi ya ƙaddamar da shirin bunƙasa harkar noma a ƙasar nan da nufin kawar da talauci, rage yunwa, fatara da kuma sauran ƙalubalen tattalin arzikin da ƙasar nan ke fuskanta a halin yanzu. Da yake jawabi a yayin taron, babban jami'in kamfanin Anthony Oyamini ya ce an bijiro da shirin ne don sake farfaɗo da fannin noma kamar yadda yake a lokutan baya. Oyanemi ya bayyana muhimmancin ware filayen noma domin farfaɗo da fannin noman. Kazalika ya ƙara da cewa ɗaya daga cikin hanyoyin da za a magance talauci shine jami'ai su fara noma don farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar nan. Ya yi nuni da cewa ɗaya daga cikin kayan amfanin gona mafi tsada da ake noma ruwa a jallo shine kwakwa. Daga ƙetare kuma, a mako mai zuwa ne ake sa ran za a gudanar da taron noma da samar da abinci na duniya. Taron zai tattauna batutuwan noma da samar da abinci, masana muhalli don tattaunawa akan wannan jadawalin noma da na duniya game da amfanin gonar da ake tallafawa lafiyar mutanen duniya. Za a gudanar da taron ne a cibiyar Johns Hopkins Library da ke birnin Washington DC. Cibiyar Kiwon Lafiya ta Duniya ta Jami'ar Johns Hopkins da Ofishin Jakadan na musamman na tabbatar da wadatar abinci ta duniya suka shirya a taron. Mahalarta taron za su tantance game da mafita a fannin noman abinci mai gina jiki da gina kyakkyawar makoma ga tsarin noman. Da haka kuma labaran Himmar na wannan lokaci ya kammala, sai dai kafin mu sallama ga maimaicin muhimman kanunsu. Kun ji cewa gwamnatin tarayya da masu ruwa da tsaki da sun zuba, wato gwamnatin tarayya ta yi kira da masu ruwa da tsaki da su zuba jari a fannin noma. Mataimakin shugaban ƙasa ya ba da shawarar hanyoyin magance ƙalubalen ƙarancin abinci mai gina jiki a faɗin Najeriya. Daga ƙetare kuma kun ji hukumomi da ƙungiyoyi na shirin gudanar da taron samar da abinci a duniya. Haka zalika kuma kun ji mu ɗauke da rahoton yanayi har ma da rahoto kan cututtukan da mutane za su iya ɗauka a cikin dabbobi da ma kulawar da dabbobin ke buƙata a wannan lokaci na sanyi. Za ku iya bibiyar mu a adireshinmu na intanet wato www.himmaradiotv.com ko kuma a shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook, TikTok, Instagram da sunan Himma Radio 91.1 FM Kano. A madadin 'yan uwa abokan aiki, musamman Sadar Idris Abdullahi da ta tattara labaran da taimakon Sumayya Abdullahi. Wato Ashiru Umar ne editin da ya tace labaran, Sunusi Abdulrahman kuma ya sada da ku a shafukanmu na sada zumunta. Sunana.